Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci daga nan ɗakin labaru da al'amuran yau da kullum na tashar Standard Voice TV Kaduna. Ga labaran duniya, mai karantawa Idris Abdulkarim Manzo Ikara. Amma dai da farko ga kanun su. Sojoji za su fuskanci shari'a kan zargin shirin juyin mulki kan shugaba Tinubu. An jinkirta fara shari'ar cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke. Jihar Ondo ta kama mutane kimanin 336 kan miyagun ƙwayoyi. Matatar Dangote ta ƙara farashin man fetur zuwa 799. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da shirin tallafi na dala miliyan 852 ga Somalia. A fagen wasanni kuwa, ƙwallon da Fulham ta ci ya faranta wa Chukwueze yayin da ya yaba wa Marco Silva. To yanzu kuwa ga labaran bi da bi. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta gurfanar da waɗansu jami'anta a gaban kotu bisa zargin shirya wani shiri na hamɓarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar da ta gabata ta 2025. Lamarin da ke nuna amincewa da wani shiri da tun da farko gwamnati ta musanta. Duk da musantawar hukumomi a baya da majiyoyi daga sassan gwamnatin tarayya da rundunar sojoji sun sha shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an kama jami'an ne bisa zargin hannu a shirin juyin mulki. Mai magana da yawun helikwatar tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, ya bayyana cewa rundunar sojin Najeriya ta kammala bincike kan lamarin, sai dai ba a bayyana ranar fara shari'ar ba. Masana doka sun ce jami'an na iya fuskantar hukuncin kisa idan har aka same su da aikata wannan laifi. Hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda tare da rundunar 'yan sandan Najeriya sun bayyana cewa akalla 'yan Najeriya kimanin 400,000 ne suka nemi guraben aikin 'yan sanda kimanin 50,000 a faɗin tarayyar Najeriya. Sai dai an tsawaita aikin ɗaukar ma'aikatan na tsawon makonni 2 sakamakon ƙarancin masu nema daga waɗansu jihohi, ciki kuwa har da jihar Legas. An sanar da tsawaita lokacin ne a wata sanarwa da shugaban sashen ladabi da harkokin jama'a na hukumar kula da ayyukan 'yan sanda, Mr. Toti Kalu, ya fitar a ranar Litinin. Ya kuma kira ga gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da ƙungiyoyin al'adu da ƙungiyoyin addini da shugabannin al'umma da su ƙara wayar da kai domin ƙarfafa masu cancanta su nemi aikin. An jinkirta fara shari'ar cin hanci da rashawa da ake wa tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke a birnin London, sakamakon matsalolin shari'a da na fasaha, kamar yadda lauyoyi suka bayyana. Diezani mai kimanin shekaru 65 a duniya, wadda ita ce mace ta farko wadda ta taɓa zama shugabar ƙungiyar OPEC. Diezani mai kimanin shekaru 65 a duniya, wadda ita ce mace ta farko da ta taɓa zama shugabar ƙungiyar OPEC, na fuskantar tuhume-tuhume guda biyar na karɓar cin hanci da kuma tuhuma guda ɗaya ta haɗin baki wajen aikata cin hanci dangane da aikinta a matsayin ministar man fetur a tsakanin shekarun 2010 zuwa shekarar 2015 a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Ana zarginta da karɓar kuɗi ko waɗansu fa'idoji daga mutanen da ke da alaƙa da kamfanonin Atlantic Energy da Spoke Petrochemical a tsakanin shekarun 2011 zuwa shekarar 2015. Sauran tuhume-tuhumen sun haɗa da karɓar cin hanci kamar biyan kuɗin makarantar ɗanta da karɓar kayayyaki daga manyan shaguna da kuma yin tafiye-tafiye da jiragen sama masu zaman kansu. Majalisar Dokokin Tarayya za ta koma zamanta daga ranar Litinin, inda 'yan majalisa za su mayar da hankali kan nazarin kasafin kuɗin shekarar 2026 na Naira tiriliyan 58.47 da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar, da kuma muhimman gyare-gyare a tsarin zaɓen tarayyar Najeriya. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya ce Majalisar Dattawa da ta Wakilai za su hanzarta duba gyaran kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Yana mai cewa za a kammala daftarin ƙarshe domin turawa majalisun jihohi kafin ƙarshen zangon farko na shekarar 2026. Da yake magana a birnin tarayyar Najeriya Abuja a ranar Litinin, Bamidele ya bayyana cewa kwamitoci a majalisun biyu Sun riga sun fara tantance hanyoyin samun kuɗi da kashe-kashe a kasafin kuɗin shekarar 2026 da shugaban ƙasa ya gabatar a zaman haɗin gwiwa na majalisar a ranar 18 ga watan Disambar shekarar da ta gabata. Gwamnatin jihar Borno ta kammala shirye-shiryen dawo da 'yan gudun hijira 'yan Najeriya fiye da 3,000 daga ƙasashen Chadi da Kamaru da Jamhuriyar Nijar zuwa mahallansu na asali, bayan shafe kimanin shekaru 11 suna gudun hijira. Ana aiwatar da shirin ne tare da goyon bayan hukumar kula da 'yan gudun 'yan hijira da mutanen da rikici ya raba da muhallansu ta ƙasa. Shugaban kwamitin jihar Borno don dawo da 'yan gudun hijira kuma mamba a kwamitin shugaban ƙasa kan lamarin, Injiniya Lawan Abba Wakilbe, ya gana da tawagar kwamitin yankin Fanos na Kamaru da jami'an hukumar UNHCR a sansanin 'yan gudun hijira na Minawao da ke birnin Maruwa. A ziyararsa sansanin a watan Disambar shekarar 2025, Gwamna Babagana Umara Zulum ya tabbatarwa da 'yan gudun hijirar da ke son komawa cewa za a mayar da su cikin tsaro da mutunci. Abin da ke nuna sabon babi ga iyalan da rikicin 'yan tada ƙayar baya ya raba da gidajensu sama da shekaru 11 da suka gabata. Majalisar Zartarwa ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dr. Dauda Lawal ta amince da kashe naira biliyan 3.6 domin sabuntawa da sake samar da kayan aikin tashar rediyo ta AM ta jihar. An baiwa kamfanin Ikal Famous Technologies aikin samar da sabbin kayan aikin watsa shirye-shirye na zamani. A cewar amincewar, tsawon lokacin aiwatar da aikin kwanaki 90 ne, inda ake sa ran kamfanin zai kammala samar da girke kayan aiki domin inganta ƙarfin aikin na isar da sigina da kuma inganta watsa shirye-shirye na tashar rediyon. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf samun tikitin jam'iyyar APC tare da nasara a zaɓen gwamna na shekarar 2027 bayan sauya shekarsa daga jam'iyyar NNPP. Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin bikin tarbar gwamnan zuwa jam'iyya mai mulki da aka gudanar a Coronation Hall na fadar gwamnatin jihar Kano, inda ya bayyana komawar a matsayin dawowa gida na tarihi da kuma babban ƙarin ƙarfin jam'iyyar APC a jihar. Ya ce matakin ya samo asali ne daga buƙatar daidaita jihar Kano da gwamnatin tarayya da ƙarfafa haɗin kai da kuma kawar da siyasar warewa da ta daɗe tana gudana. Komawar gwamnan ta samu rakiyar 'yan majalisar jiha kimanin 22 da 'yan majalisar wakilai guda takwas da shugabannin ƙananan hukumomi kimanin 44, alamar gagarumin sauyin siyasa a jihar. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya ce kusan 'yan Najeriya miliyan 15 masu shekaru 15 zuwa 64 na taɓa shan miyagun ƙwayoyi. A cewarsa, hukumar ta kama mutane kimanin 336 tare da ƙwace kilo 22,316 na haramtattun ƙwayoyi. Marwa ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyarar girmamawa wadda ya kai wa gwamnan jihar Ondo tare da tawagarsa. Ya kuma ce cibiyar shawarwari da gyaran hali ta NDLEA a jihar Ondo ta kula da mutane kimanin 243 masu shan ƙwaya a shekarar da ta gabata, inda ya bayyana Ondo a matsayin jiha mafi yawan noman tabar wiwi a Najeriya, sakamakon yanayi da ƙasa mai dacewa. Da yake mayar da martani, Gwamna Lucky ya yaba wa Marwa bisa jagorantar shirin da kansa. Yana mai cewa hakan alama ce ta jajircewa wajen yaƙi da noma da samarwa da kuma safara da kuma shan miyagun ƙwayoyi. To daga fagen kasuwanci kuwa, shugabancin matatar Dangote Petrochemical ya sanar da sabon farashin man fetur na Naira 799, yayin da farashin famfo ya kai Naira 839 a kowace lita a tashoshin MRS a faɗin tarayyar Najeriya. Ga ci gaban wannan labarin tare da Bilkisu Haruna Abdullahi.
A jiya Litinin kamfanin matatan man fetur na ƙasa suka daidaita sabon farashin mai a ƙasar. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da a baya farashin litar mai yake Naira 699 zuwa Naira 739, wanda ya sanya jama'ar ƙasar murna. Kamfanin matatar mai ta daidaita farashin mai ne a wannan lokacin domin gudun kawo wani ruɗani ga hada-hadar mai a ƙasar. A wata sabuwa kuma, Bayan tattara wata ƙididdiga da wani ɓangaren hukumar masu kula da tafiye-tafiyen jiragen sama na ƙasar nan ta yi, ta bayyana cewar ba ƙaramin koma baya aka samu ba na rashin samun fasinjoji, inda ya sanya ba ƙaramin asara ƙungiyar take yi ba ta wajen kuɗin da take samu na shiga. An bayyana cewa a irin wannan lokutan na watan Janairu da Fabrairu hukumar tana samun ƙarancin fasinjoji, kamar yadda ma'aikatan ƙungiyar suka bayyana. Shugaban kamfanin United Nigeria Airlines kuma mai magana da yawun ƙungiyar ma'aikatar jiragen sama, Professor Obiora Okonkwo, ya ƙara da cewa a irin wannan lokacin yawancin kamfanonin da suke ɗaukar fasinjoji ƙalilan suna gudanar da sana'ar tasu ne cikin asara. Ya ƙara da cewa rashin samun bayanai da ake yi yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Bilkisu Haruna Abdullahi, labaran SVTV.
To madalla. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya sanar da ƙaddamar da shirin tallafin jin ƙai na dala miliyan 852 ga ƙasar Somaliya, inda ya ce adadin ya ragu da kashi 40 cikin 100 idan aka kwatanta da bara, kuma shirin zai tallafa wa mutane kimanin miliyan 2.4. Fatima Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashin wannan labarin.
Dujarric ya bayyana cewa ƙaruwar rashin kuɗaɗen shigan da ake samu wajen tallafawa mabuƙata yana da nasaba da talauci da ƙasashen suke ba da tallafin. Ya ce hakan ya kawo koma baya wajen tallafawa mabuƙatan, inda kusan rabin waɗanda ya kamata a tallafawa a shekarar 2026 ba za su samu tallafin yadda ya kamata ba a tsarin da aka gudanar. Shirin ya zo ne bayan wata ɗaya da ya wuce inda ƙasar Isra'ila ta bayyana ƙasar Somaliya a matsayin ƙasar da take da ikon cin gashin kanta. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya yi gargaɗi da cewar irin haka da ake samu zai iya kawo koma baya ga siyasar ƙasa da kuma dawo da tattalin arzikin ƙasar baya idan ba a kula ba. A wani labarin kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka tana da manyan dakarun soji fiye da ƙasar Iran, amma shugabannin Iran sun ƙi amincewa da hakan. Manyan jami'an ƙasar Iran suna ci gaba da gargaɗin Amurka akan yiwuwar za ta iya kawo musu hari da dakarunta. Amma duk da haka ƙasar Iran ta ci gaba da kama mutane sabili da mummunar zanga-zangar da ake gudanarwa a ƙasar. Kamar yadda ministan harkokin kula da ƙasashen waje na Iran ya bayyana cewa babban jirgin ƙasar Amurka da ya sauka a Gabas ta Tsakiya ba zai dakatar da ƙasar akan ƙudurin da take kaiwa ba. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
To an gaida Fatima Ibrahim Dosara. Gwamnatin tarayya ta yaba wa fitacciyar jaruma kuma mai shirya fina-finai Funke Akindele biyo bayan gagarumar nasarar da fim ɗinta mai suna Behind the Scene ya samu a kasuwar fina-finai. Hukumar wayar da kai ta ƙasa NOA ce ta bayyana hakan. Tana mai cewa nasarar ta zama wani muhimmin tarihi ga Nollywood da masana'antar kirkire-kirkire ta Najeriya. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin, ta ce fim ɗin ya haura naira biliyan 2.1 a kuɗin tikitin shiga. Hukumar ta kuma bayyana nasarar fim ɗin a ƙasashen waje, inda ya samu sama da dala 111,256 a ƙasar Canada da kuma dala 190,249 a arewacin Amurka. Tana mai cewa hakan hujja ce ta ƙara karɓuwar Nollywood a duniya. To a fagen wasanni, ɗan wasan Super Eagles Samuel Chukwueze ya danganta rawar da ya taka wajen taimakawa Fulham samun nasarar dawowa da ci 2-1 a kan Brighton a wasan da aka buga ranar Asabar a filin Craven Cottage da sauƙaƙan umarnin da kocin Fulham Marco Silva ya bashi. Shamsuddin Abubakar Sadauki na ɗauke da cikakken wannan labari.
Chukwueze ya yi tasiri bayan dawowarsa daga AFCON. Carrick na ci gaba da jan ragamar nasara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan Najeriya Samuel Chukwueze ya nuna bajintarsa nan take bayan dawowarsa daga hidimar kofin cin ƙasashen Afirka wato AFCON. Bayan shigowarsa fili a mintuna 59 a wasan da Fulham ta fafata da Brighton, inda suka kasance a baya da ƙwallo da Yasin Ayari ya ci a farkon wasan. Gudun Chukwueze da salon wasansa na kai tsaye sun rikita tsarin Brighton, lamarin da ya kawo sauyi a wasan da aka buga a daren jiya. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya yaba wa Joachim Andersen a ƙwallon da aka ci tare da jinjina wa Harrison kan kyakkyawan salon wasan a wannan kakar.
Zuƙewar da ya yi a wasar, Chukwueze ya kai gudunmawar ƙwallaye bakwai a gasar Premier League tun daga bayan da ya koma Fulham a aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda ya ci ƙwallaye uku tare da bayar da taimako huɗu a wasanni 10 da ya buga. A wani labarin wasannin kuma, kocin riƙon ƙwarya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Michael Carrick, ya bayyana cewa saƙonnin da yake isarwa ga 'yan wasannin cikin makonni 2 da suka gabata ne suka taimaka wajen samun manyan nasarori kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Carrick ya fara aikinsa a United da nasara mai armashi, inda bayan gaza cin moriyar damarmaki da dama na shiga sahun gaba na huɗu a teburin Premier League a kakar wasar bana. Yanzu haka ƙungiyar ta samu hakan ne ta hanyar canza jadawalin wasanta da ta yi a wannan karo. A cewar mai tsaron ragar ƙungiyar Senne Lammens, babu wata dabara da tasiri da Carrick ya kawo, illa dai tsari, fahimta da ƙwarin gwiwa da yake ƙarawa a tsakanin 'yan wasa. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV.
To da kuma rahoton labarin wasanni labarin na wannan lokaci suka kammala. Sai dai kafin karkarewa, ga bitar kanin labaran da aka saurara. Sojoji za su fuskanci shari'a kan zargin shirin juyin mulki kan shugaba Tinubu. An jinkirta fara shari'ar cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke. Jihar Ondo ta kama mutane kimanin 336 kan miyagun ƙwayoyi. Matatar Dangote ta ƙara farashin man fetur zuwa 799. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da shirin tallafi na dala miliyan 852 ga Somaliya. A fagen wasanni kuwa, ƙwallon da Fulham ta ci ya faranta wa Chukwueze yayin da ya yaba wa Marco Silva. To duka duka labaran kenan a halin yanzu. Idris Abdulkarim Manzo ke rake cewa a huta lafiya.